Ruɗi ne ko buri? Episode 4. Episode na 4. Amma ta kalli Maryam ta ce, "Shi kenan, dama ya ce in kira ki ne in faɗa miki cewa ba zai zauna da ke a gidansa ba. Tunda kuma ga mijin naki nan zuwa, shi kenan, in an daidaita ki koma ɗakinki." Har ta saki labulan ta juya, sai kuma ta tuna, ta dawo ta sake ɗaga labulan. "In kina son karyawa, ga abin kari can a kicin, ki je ki zuba." Maryam dai bata iya cewa komai ba saboda sam bata so zuwan Mu'azzam ba. Ta saka kanta a cikin cinyarta, amma kuma sai ta saki labulan ta juya abinta. Maryam ta ci gaba da tunanin me zai faru in Ma'azzam ya iso. Abin da dai ta gama ƙudurcewa shine ko da Ma'azzam ya zo ba za ta taɓa komawa gidansa ba, duk kuwa da irin tsananin son da take masa. Muryar Yaya Jamilu ta jiyo suna gaisawa da su, amma ta mai da hankalinta gurinsu, tana jiyo shi yana cewa, "Ina su Jabiru, sun kuwa shirya?" Amma ta ce, ko fitowa ba su yi ba tunda suka dawo sallah. Faruku ne dai wanka shi. Yaya Jamilu ya nufi ɗakin nasu, "Wani irin bacci kuke yi har yanzu ba ku tashi ba? Eh, sai ka ce za a yi muku wani daren." Suka miƙe suna kallon agogo. Jabiru bai yi magana ba ya shiga wanka. Mahmud ya kalli Yaya Jamilu, "Yau kai ma ka fito da wuri." Jamilu ya ce, "Eh, jiya ban yi bacci ba saboda takaicin Maryam." Mahmud ya ce, "Ni da na zo gidan ban ma neme ta ba, ko ganin ta ma bana ra'ayin yi." Jamilu ya ce, "Ita dai ta sani, bari mu wuce da Faruk, don Allah ku fito da wuri." Mahmud ya ce, "Yanzu za mu fito insha Allahu, da Jabiru ya fito zan shiga nima in yi wanka." Jamilu ya ce, "Shi kenan, sai kun zo." Ya fita ya ce wasu amma ya wuce. Yana fita Ma'azan yana tsayawa a mota. Jamilu ya nufe shi tare da faɗin, "A, kai ne a hanya haka?" Ma'azan ya fito sanye da kaftani doguwa ta shadda fara ƙal mai tsada, wuyan rigar da tsintsiyar hannun da gaban rigar sun sha aiki da zare mai ruwan ƙasa, hular shi ma da irin zaren aka saƙa ta, hakan nan takalminsa sawu ciki shi ma mai ruwan ƙasa ne, kyakkyawa ne mai cike da kwarjinin kuɗi, fatarsa kawai in ka kalla ka san yana cikin hutu. Suka yi musabaha da Jamilu da tattausan hannun shi. Jamilu ya ce, "Mu shiga, baba yana nan ciki bai fita ba." Ma'azin ya ce, "Yawa, dama na shaida masa ina hanya." A cikin zaure suka ci karo da Faruk ya fito daga cikin gida, ya yo sallama da Su'ama, shi ma nan ya bi su suka koma ciki bayan sun gaisa da Ma'azam. Shi ma Faruk ɗin ji yake a ran shi ya fi kowa jin haushin Maryam. Suna tafi zuwa cikin gidan, Yaya Jamilu yana faɗin, "Ashe ita wannan sakaryar abin da ta yi kenan?" Azan ya ce, "Ba sakarci ba ne, tana da hujjarta, shi yasa ban so kada ke ta ba da haƙƙinta ba." Jamilu ya ce, "Kai dai kurin kana son Maryam da yawa har ba ka iya nuna mata kuranta." Daidai lokacin suka isa tsakar gidan, Ma'azan bai samu ya ba shi amsa ba, Jabiru ne ke yin kari a tsakar gidan, can gefe kuma Mahmud ne ke tasar kansa. Duk suka nufo Mu'azzam suna gaida shi cikin girmamawa. Mahaifinsa ya fito daga cikin ɗakin yana faɗin, "Ka iso Ibrahim?" Ma'azin ya ce, "Na iso baba." Sai ita ma amma ta fito da tabarma tana faɗin, "Sanda zuwa Ma'azam." Yayi Jamilu ya amshi tabarmar yana shimfiɗawa. Ma'azan kuwa waige-waige yake ko zai ga masoyiyar matarsa. Bayan sun zauna sannan Ma'azin ya gaida surukansa cikin girmamawa, amma ta tashi ta kawo abin kari, Faruku ya amsa ya aje a gaban Ma'azan. Shi kan bai ko kalli kwanukan ba saboda san baya tare da yunwa, ba don ya ci wani abu ba sai don abincin baya gaban shi. Mahaifin ya soma magana da cewa, "Wannan yarinya ta je tayo rashin hankali ko Ibrahima?" Bajira amsa bai ci gaba da cewa, "Banda sakarci sai ki matsa a sake ki har ki zo kina faɗi, eh?" Ma'azzam ya ɗan wawwaiga, "Ina Maryam ɗin ne?"
Mahaifiyarta amma ta ce, ai tana ji, ba ta yi niyyar fitowa ba ne. Tabbas Maryam duk tana jin su, don haka ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta fito. San Ma'azam ba a nan ɗakin ya zaci ganin Maryam ba, don shi ɗakin amma yake ta kallo, ya san in ta zo wani sha'ani ko ganin gida a nan take sauka, amma sai ga ta fito daga ɗakin da ya san cewa tarkace ne ake zubawa. Ita ma tun da ta fito daga ɗakin shi take kallo. Jiya kawai zuwa yau duk ya yi mata rama sosai. Ta zauna can gefe tare da sunkuyar da kai. Ma'azanji yake tamkar ya tashi ya je ya janyo ta, duk ta ya mutse. Bai saba ganin mai ranshi a haka ba, san baya son ganinta a cikin damuwa. Ya ce, Maryam, kin ci abinci kuwa? Ta kalle shi, idanunta suka soma zubo da hawaye. Tsam ya tashi ya koma dab da ita, yi shirinki Maryam, kin ji? Ya ɗago fuskarta ya saka babban ɗan yatsansa yana share mata hawaye. Haushi ya cika yaya Jamilu da yaya Faruk. Mahaifin wanda kunya ta kama shi ya ce, Ibrahim, in ka zo ne ku tafi, to mu za mu fita kasuwarmu. Ma'azam ya dubi baba sannan ya gyara zama, baba, ni na zo ne don in roƙe ku in nemi alfarmaku, don Allah kar ku takura wa Maryam a kan sai ta koma gidana, domin tana da hujja mai ƙarfi wadda ko a gaban shari'a in an ji za a ba ta takardarta, in ta yi ra'ayi da kanta ta dawo to zan fi kowa son haka. Ran mahaifin ya so ɓaci, ya ce, wai ita hujjar a faɗa mana ita mana mu ji ta. Sai Faruk ya miƙe, ya fice ba tare da ya ce komai ba. Jamil ya ce, ai shi ne, ku faɗi hujjar mu ji, in na uzuri ne ai sai mu yi mata, ba shi kenan ba? Ma'azin ya ce, baba, shi aure da mutuwa da haihuwa duk lokaci ne, haka ma mutuwa aure. Ina so ku ƙaddara lokacin rabonmu ne ya zo. Mahaifin ya miƙe cikin matsanancin ɓacin rai, to tun da kai ma son zuciyarta za ka bi kuna ta kiran hujja kun kasa faɗinta, to na gane babu hujjar. Ina son ku sani a gidana ba ni da masaukinta, sannan ta nemi wani uban ba ni ba, ko kuma ta faɗi hujjar in ji ta, shin rashin ci ne ko sha? Ma'azin ya ce, ka yi haƙuri baba, ku taya mu da addu'a, Allah ya sa muna da rabon sake zama. Mahaifin ai sai ya shuri takalminsa ya saka, sannan ya kalli mahaifiyar ya ce, uwar gida sai na dawo. Amma ta ce, Allah ya tsare, ya yi tafiyarsa. Jamil ya ce, gaskiya Mu'azzam ka bani haushi kuma ka bani kunya. Ka tsaya ka biyo yarinya za ta mai da kai sakare? Eh, zuwanka ai ba shi da wani amfani. Ya miƙe, ni ma zan tafi kasuwa. Su Mahmud ma daga ɗakin su haushi ya ishe su, babu kamar Mahmud wanda dama ba wani shiri suke yi ba, shi take bi a haihuwa, Jabiru kuma autansu. Amma ma ta shige ɗaki, sai aka bar masoyan jugum suna kallon juna cikin matsananciyar damuwa. Ta miƙe, shi ma ya miƙe suka nufi ɗakin tarkace wanda yanzu yake son zama nata. Yana shiga ya bi ɗakin da kallo, amma dai ba nan ne ɗakin ki ba ko? Cikin rawan murya ta ce, a nan na kwana. Ya rintse ido na ‘yan daƙiƙu, sannan ya sake buɗe su, tausayin Maryam kawai yake ji, ya cire hularsa ya fara kwance agogo. Mu fita da kayan nan sai mu share ɗakin, zan je yanzu in siyo miki katifa ko? Ta ce, a ka bar su kawai, ni damuwar da mahaifana da kuma ‘yan uwana suke ciki tafi damuna. Ya ce, kwantar da hankalinki, za su huce insha Allah. Sai ta tara hannun rigarsa ya soma fitar da kayan. Ta ce, ka ba shi za ka ɓata jikinka. Ya ce, Maryam, zuciya ta fa a ɓace take, don jikina ya ɓace har wani abu ne? Babu tsaro a lafiyarki matsawar kina kwana a cikin wannan ɗakin. To ganin ya ƙi daina kwashe kayan, sai ita ma ta shiga taya shi, har suka gama suka share ɗakin, amma da ke ta aikin ta bata kula su ba, sun yi aikin zukatansu a cikin damuwa. Maryam ta cire ɗan kwalinta tana kakkaɓe masa jikinsa.
Ya ce, "Ɗauko mayafinki mu je mu dawo." Ta ce, "Ina?" Ya ce, "Sayan katifaki." Ta ce, "Kana ganin zaman gidan nan zai yi min? Ka fa ji furucin da baba ya yi." Ya ce, "Ɓacin rai ne, ai ba zan bar gidan nan ba sai na tabbatar sun huce, kar ki damu, saka hijabinki mu je." Ta buɗe akwatinta, ta ciro jallabiya da mayafinta ta saka, sannan ta ce, "Haka ya yi ko in ɗan wanke jikina?" Ya matso ya ce, "A kowane irin yanayi kina yi min kyau Maryam, mu je kawai." To lokacin suka fito, Amma tana cikin ɗaki, ko da ta leƙa ta cewa Amma sun fita, Ammar bata tanka ba, ita a ranta ma cewa ta yi, "Allah ya sa daga can ku yi can. Ni na taɓa ganin irin wannan aiki? Ko cikin labaran almara ban ji irin wannan sakin ba." To ATM suka soma zuwa inda Mu'azzam ya ciro kuɗi, sannan suka nufi wani gidan cin abinci ba tare da ya nemi shawararsu ba, ya yi musu odar shayi don su warware hanjinsu kafin su ci abinci. Duk ba su ƙi ci ba saboda tun jiya suna tare da yunwa. Sai da suka yi ƙat sannan ya ce, "Mu je mu siyo miki duk abin da kike buƙata ko?" Ba ta yi masa musu ba don ba ta son yin jayayya da shi. Wani sito suka je inda suka sai gado da tarkacen shi. Ya so ta zaɓa, amma sai ta ce a'a, ita ba ta ƙi ta ci gaba da kwanciya ƙasa ba, domin babu wani abu da ke burge ta a yanzu cikin duniya, don ko ta zaɓa ita ɗaya za ta kwanta ba da shi ba, ba kuma da ɗanta ba. Ya dafa hannunta, "Karki damu, my love, gadonmu yana nan yana jiranki duk lokacin da kika canza shawara." To, motar kamfanin tana biye da su har zuwa gidansu, su ne ke haɗa gadon, don haka tare suka shiga har ɗakin inda suka haɗa gadon aka sa katifa, amma dai ɗaki ma ta shige cikin ƙunar rai. Sai da aka gama sannan Mu'azzam ya nufi masallaci, ita ma Maryam ta yi alwala ta nufi ɗakin amma don yin sallah. Ta idar tana zaune zugum, ta san tabbas zuwan Mu'azzam ne ya sa ta jin damuwar ta ragu ganin shi a kusa da ita, ƙila an jima in ya tafi ta koma cikin damuwarta. Amma ta katse mata tunani cikin tattausan murya da sigar lallami ta ce, "Yanzu ke Maryam kina ganin hakan ya dace? Ki yi tunanin abin da kika yi da kanki, da me yaron nan ya rage ki? Mutane sai sha'awarki suke yi, kowa yana miki san barka saboda irin sa'ar da kika yi. Mu kan muke dibi irin ɗawainiyar da yaron nan ke yi da mu da ma duk wanda ya raɓe mu. Kina ganin in kin rabu da shi za ki samu wanda ya kai shi son ki?" Maryam ta kalli Amma cikin raunin zuciya, tausayin Amma take ji ganin yadda ta zo mata cikin sigar lallashi. Ta sani babu wata uwa da za ta so a ce ‘yarta da ke gidan miji ta dawo da sunan mutuwa aure, musamman irinta wadda bata nemi komai ta rasa ba. Maryam ta saukar da numfashi, damuwarta bata san ta ina za ta so fahimtar da mahaifiyarta ba. Ta kalli Amma, "Kamar yadda Mu'azzam ɗin ya faɗa, komai muƙaddari ne, zan so mu yi haƙuri mu bashi a ƙaddarar." Amma ta yi shiru tana nazari, ya kamata ta bi ‘yarta a sannu don ta san menene matsalar. Ta sake tausasa murya, "Na sani Maryam, hakika komai muƙaddari ne, amma ina son ki sanar da ni menene yasa kika ce mijinki ya sake ki, ko kina nufin ƙaddara ce hujjar da kike ta faɗin kina da ita?" Maryam ta sunkuyar da kai, "Amma ina son ki ɗan bani lokaci kafin in sanar da ke hujjar tawa, sannan ina son ki roƙan mun baba ya min haƙuri." Amma ta ce, "Eh, zan roƙe shi, amma sai na ji ke mecece hujjar taki, don da ita ce zan neman miki haƙuri da kike faɗi." To, sallama Mu'azzam ita ce ta sa suka yi shiru, shi ma cikin ɗakin Amma ya shigo ya zauna. Ne ta ba Ammar haƙuri da ban baki gami da neman alfarmar taya su addu'a. Ta kalle shi, "Ina matuƙar mamakinka saboda yadda ka ɗaure mata gindi, shi ne har da zuwa da sai mata gado don ta ji daɗin yin zawarci? A wannan bai dace ba, to, ko wani ciwon ne ya same ta?" Mu'azzam ya ce, "Babu ciwon komai mama, mu dai yi addu'a." To, kusan 5 saura Mu'azzam ya bar Zaria saboda matsa mishi da Maryam ta yi Don ba ta son ya yi tafiyar dare. Ya nufi Abuja cike da tunani tare da kewar matar shi a son shi. Maryam ma ɗaki ta shiga ta yi lamo kan gadon tana tunanin mijinta, duk da ya ce mata nan da kwanaki 3 zai zo ya kawo mata kayayyakinta, yayyayi ta faɗi abin da za a kawo mata amma ta ƙi, don gani take yi kwana 3 nan kamar wata 3 ne.